Kundin cinikayya, littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan aljana Farida ta ce ta hanyar ba da baiwar da kuke da shi, sannan ku tura zuwa wannan dutse. Kamar yadda ta faɗa haka su ukun nan suka ɗora hannayensu akan dutse, sannan suka fara tura duk wani baiwa da kariya da ke tattare da su. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha MB, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Da sauri su Zara ɗin suka ja da baya ganin yadda dutsen ya soma girgiza, nan take suka tsaya tare da zuba wa sarautar Allah ido. Da mamaki suka ga dutsen nan ya rabe gida biyu yayin da haske ya bayyana daga cikin dutse. Nufar gurin aljana Farida ta yi tare da fito da Mrs. Laila a ciki. Sanye take cikin kayan da aka yi da rigar doki yayin da ya kasance tamkar alƙyabba. Fuskar ta kuwa ɗauke yake da murmushi a kansa. Haba, baba. Kalmar da ta fara ambata kenan. Haɗa hannayensa guri guda grandpa ɗin ya ce, ki yafe min, kin ji ƴata? Murmushi ta saki sannan ta ce, babu abun da kai mini, na san a lokacin kana cikin ɓacin rai ne hakan yasa ka gaza sauraro na, amma yanzu komai ya riga da ya wuce, na yafe. Da sauri su Zara suka nufo gare ta tare da rungumo ta a jiki. Rungume su ita ma ta yi suna mai yin kukan farin ciki na ganin mahaifiyarsu. Kallon su gaba ɗaya aljana Farida ta yi ta ce, ni lokacin tafiya ta ya riga da yayi, zan koma zuwa inda na fito. Na cika miki dukkanin mafarkin ki Laila, yanzu baki da damuwa, ni a yanzu zan tafi. Kada ku manta a duk sanda kuke da buƙatar taimako na, to ni kuma zan bayyana a gare ku. Share hawayenta Zara ta yi ta ce, ki dawo mana da mafarki da muka rasa, kin mayar mana da rayuwar da ta kau. Kin dawo mana da mafarkin da muka rasa, kin mayar mana da rayuwar da ta kau. Aljana Farira, ba ma da kalmar da za ta isa godiya face hawaye masu ɗauke da farin ciki. Kallon aljana Farira Mrs. Laila ta yi ta ce, rayuwata ta bani darasi, amma ke kika dawo da daraja a rayuwata. Kin goge min hawaye da kulawa, kin cusa min murmushi mai ma'ana. A lokacin da na rasa mafita, kika bayyana da rahama da alheri a tare da ni. Kin zamo tamkar mala'ika da Allah ya aiko min, sannan gashi sanadiyar ahalina guda ya dawo. ‘Ya'yana sun dawo gare ni. Ban san ta ina zan iya sa miki da wannan, zan iya saka miki da wannan abu da kika yi a gare ni ba. Nagode Farira. Mrs. Laila ta faɗa tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Nan Alhaji Abdullahi ya ce, kin yi abun da ba kowa ne zai yi shi ba. Kin dawo mana da abun da zuciyarmu ta daɗe tana kuka a kan shi. Mun gode da taimako da kika yi mana da kuma nuna mana ƙauna da bata da iyaka. Murmushi kawai aljana Farida ta yi ta ce, na bar ku lafiya. Tana kaiwa nan ta ɓace daga ganin su. Nan jikin kowannensu ya yi sanyi. Tsugunawa Umar ya yi akan gwiwowinsa sannan ya haɗe hannayensa guri guda ya ce, ku gafarta wa mahaifina. Eh, ya yi kuskure, ya cutar da ku, ya zambace ku cikin aminci. Duk da ya ba mu kunya, ba mu daina ƙaunarsa ba. Zuciyarmu na kuka, amma muna roƙon gafara a gare shi, ba don yana da gaskiya ba, amma don muke neman salama a zukatanku da nashi. Ku yafe masa, domin kowa yana da lokutan gazawa, kuma ina roƙon hakan da hawaye a zuciyata. Ku gafarta masa, ku bar wa Allah hukunci. Idan Allah na gafarta wa bayinsa, me zai hana mu mu gafarta wa junanmu? Dan Allah ki yafe, ni ma idan na ɓata miki rai ki yafe min. Kuma ina son ki ɗauke ni a matsayin ɗanki, ya faɗa kanshi a sunkuye a ƙasa. Murmushi Mrs. Laila ta ce, babu komai, ba abun da ka yi mini, ka yi magana da zuciya ba da gardama ba, ba da ƙiyayya ba, kuma ni na gane zuciya da take roƙon yafiya to ni ta fara tuba. Na yafe wa mahaifinka don kai ma ɗana ne, ba zan bari kuskurensa ya zama ƙuntatawa a tsakanina da kai ba. Rayuwa koyaushe tana koyar da mu cewa ba duka laifi ake bi har ƙarshe ba, wasu gafara ce take tsarkakewa. Ka tuna wannan, kai ɗin ɗan ƙawata ce, kaga kai ma ɗa ne a gare ni, kuma zan ƙaunace ka kamar yadda zan ƙaunaci ‘ya'yana, ba don mahaifinka ba, sai don kai da zuciyarka mai taushi. Ka tsaya da gaskiya, ka nemi gafara da ɗoki, wannan kaɗai ya isa ya sa a rungume ka da hawaye. Kai ɗana ne, kuma zan ci gaba da yi maka addu'a kamar ɗana na jini. Na yafe maka, na manta, Allah ma ya gafarta mana gaba ɗaya.
Nan kowannensu ya amsa da amin. Duban su mom ta yi ta ce, yanzu dai kan ku taho mu tafi gida, yau akwai labarai kala-kala zan baku, kuma yau dole mu raƙashe na dawowar maman Triple. Nan take gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Tafiya suka fara yi a cikin daji tsawon lokuta masu tsayi kafin daga ƙarshe suka isa bakin titi. Nan ai Kano ne, cewar Zara. Kallon su Suraj ya ce, yanzu abin da za a yi, ku taho mu je masarautar mu a sauke ku a masaukin baƙi, idan ya so zuwa gobe sai ku tafi. Nan daɗin ya ce, baka ganin da matsala kuwa, domin dai muna da fa da yawa. Ina ganin kawai dai mu kama hanyar Jigawa a yanzu. Haba daɗi, sai ka ce ba mu zama ɗaya ba. Kada ku damu, domin dai ba ku yi yawan da za mu gagara saukar ku ba. In ma ɗaki ɗaɗɗaya kuke da buƙata za ku samu domin ku zauna. Nan suka fara tsaye da adaidaita, mamaki ne ya kama mutanen ganin Yarima a bakin titi yana tsare adaidaita, domin dai fiskan shi ba bako ba ne. Nan dai suka samu masu adaidaita suka tsaya, yayin da gaba ɗaya suka hau nafe, sannan Suraj ya kwatanta musu inda za su tafi. Ba tare da ɓata lokaci ba masu nafe suka yi hanyar gidan sarki. Mintuna 30 ya ɗauke su suka isa masarauta, yayin da Suraj ya sallami masu adaidaita suka tafi. Shiga ciki suka yi, nan fadawa suka shiga miƙa gaisuwarsu a gare shi, sosai yake musu tarba mai kyau cikin farin ciki da kulawa. Fitowa mami da mai martaba suka yi cikin farin ciki ɗauke akan fuskokin kowannensu. Cikin farin ciki mami ta ce, maraba lalai Mrs. Laila, muna yi miki barka da zuwa, barkanku da zuwa. Su Gimbiya Saratu kuwa suna laɓe jikin windo suna kallon duk abin da ke faruwa. Nan mamin ta kai su wajen ajiye baƙi na musamman, yayin da ta sa 'yan aiki suka kawo musu abun taɓawa sannan abinci. Nan mamin ta bawa su Zara ɗaki ɗaya su uku wanda za su zauna a ciki. Ya kasance a cikin faɗin da suke ɗakin yake. Kowa ya watse inda mami ta kasance a faɗin da aka tarbi Mrs. Laila tana mai taya ta hira. Duban ɗakin da aka ba su Safira ta yi ta ce, masha Allah, ɗakin ba laifi ya yi kyau. Nan Zaran ta ce, ke dai bari Safira, ina ɗan zuwa zan je wajen abokaina ina dawowa kin ji? Su waye kuma abokan naki, cewar Amra. Murmushi Zara ta yi ta ce, idan na ce abokaina ina nufin abokan faɗana. Ta faɗa tare da fita kai tsaye faɗin su Gimbiya Saratu ta nufa ba tare da ɓata lokaci ba. Tana kaiwa ƙofar su ta kutsa kai ciki, nan ta tarar da su Zubaida suna nan a ciki. Tafa hannuwa Zara ta yi ta ce, to fa ga mu nan mun dawo, babu abin da ya same mu, yan bakin ciki sai dai su mutu wallahi. Yadda haka nan haka kuma za a gan mu, yadda aka gan mu haka nan za a bar mu. Idan kiran mutuwa ta zo to babu abin da zai gagara mu mutu, amma kiran mutuwa a bakin ku ba zai kashe mu ba. To ku dinga shan ruwa domin dai bakin zai bushe. Kun ji ko? Mutuwar da kuke jira bata zo ba, ku gyara kujeran jira domin mai rai yana ci gaba da numfashinsa. Ko da zuciyarku na ƙuna, ina roƙon Allah ya ba ku lafiya domin ku ci gaba da ganin ci gaban mu, tunda hakan ke ɓata ma zuciyarku. Ta fada tana mai watsa wa Zubaida harara domin ta ga menene za ta aikata. A fusace Samira ta ce, Ammi, ki bar ni na yaga mata rigar mutunci ta yadda ko da fuskar mu ma ba za ta yi tunanin ƙara kallo ba. Dakatar da ita Gimbiya Saratu ta yi da cewa, rabu da ita, ai wanda ya yi zagi a kasuwa to ya san da wanda yake. Ai shirinmu ba a nan yake ƙarewa ba, ko kuma ba a nan zai ƙare ba, domin kuwa akwai ci gaba sosai sosai. Murmushi Zara ta yi tare da gyara zaman ɗan kwalin kanta, sannan ta riƙe ƙugunta ta ce, ku shafa wa zuciyarku ruwan sanyi domin kuwa yanzu na dawo. Kun sani cewa ni bana gajiya sai dai ku ku gaji. Duk yarinyar da ba ta fasa shigowa gonata ba to ko za ta ci gaba da shan wahala. Wacce kuma ta fasa to ta zama yar iska. Ni fa tunanina na riga da na gane cewa iskokai ne ke damun kanku. Ya kamata ku guje domin ku je a duba lafiyar ƙwaƙwalwarku, domin dai kuna buƙatar likitar mahaukata ya duba ku. Tana gama faɗin haka kawai ta maida kallon ta kan Zubaida sannan ta ce, ke kuma yaranki wato har da turo wasu shashashun 'yan daba domin su kashe ni ko asibiti ko? Wai duk nan saboda zafin kishi kike ko me? To ki sani yanzu ma haka aka soma. Dama an riga da an tsara duk abin da zai faru, wanda ba zai faru ba ba zai taɓa faruwa ba. Wanda ya furta yana so ai ya riga da ya samu. Ni ma kuma son shi nake, ba zan taɓa haƙura da shi ba. Kar ki bari ma na saka ki a gaba don wallahi ba za ki ji da daɗi ba. Ba wai boka ko malam zan yi miki ba, a'a, amma baƙin ciki ne zan ƙunsa miki shi kuma zai kashe ki. Na fi son Dama na zauna da irinku masu zafin kishin nan domin koya muku hankali da koya muku yadda ake tafiyar da rayuwa. Wala Allah za ku yi hankali ku canza. A fusace Zubaida ta nufo ta ce, wallahi Zara, ina yi miki kashedi ki fita daga rayuwar Suraj. Ni tashi ce shi kaɗai, shi ma kuma nawa ne ni kaɗai. Ba zai yiwu na raba namiji da wata ba wallahi. Dariya Zara ta kwashe da shi ta ce, to a fara ɗaura auren tukunna mu gani, daga nan za mu ga ko za ki samu bakin magana. A da na ce zan bar miki Suraj ki aure shi, amma tun da kika yi yunƙurin kashe ni, to sai na aure shi ko da zuciyata ba ta son shi. Ke ƙarewar ta ma nan da sati zan saka hakan ya kasance, idan kuma ban yi ba ban cika haifaffiya ba. Ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Babu abin da Zubaida ke faman yi sai huci tamkar kumurciyar maciji. Bangaren John kuwa har izuwa wannan lokacin ya kasa motsawa a sa'in da gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacin shi, yayin da numfashinsa ke barazanar ɗaukewa gaba ɗaya. Da sauri yaronsa da suka zo gidan tare ya yi ƙoƙarin taro rayuwarsa, amma ina, hakan ya cutura domin ya gaza cetonsa, rai ya yi halinsa. Nan yaronsa ya kurma ihu yayin da ya ja gangar jikinsa a ƙasa har izuwa wajen mota. Nan baba mai gadi ya fara tambayar shi su waye, yaushe suka shigo. Bai ba shi amsa ba, ya cicciɓi John a kafaɗa sannan ya fice daga gidan. Bayan fitowar Zara suka kicibus da Suraj. Murmushi ta yi sannan ta ce, ya Suraj, ina za ka je? Kallonta ya ce, Zara kenan. Daga dawowarki ko ki huta ma baki ba ko? Amma har kin je faɗin su Ammi, tsabar masifa na cinki. Gaskiya ki dinga shan ruwan alwala, ko babu laifi za ki ɗan samu sauƙin wannan masifar da ke cinki. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, ka fara ko? Komai ka ce wai ina da masifa? Ni fa ba masifaffiya ba ce, kawai dai bana ɗaukar rainin hankali ne. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, ka fara ko? Komai ka ce ina da masifa? Ni fa ba masifaffiya ba ce, kawai dai bana ɗaukar rainin hankali ne. Mukan zuwan da na yi ma gaishe su fa na je fa na yi fa ba komai ba fa, ballantana ma har kai tunanin wani abu na aikata. Murmushi Suraj ɗin yayi ya ce, da a ce ma ban san ki ba ne shine ma za ki gaya min haka na yarda, amma na san ki cike da waje, babu abun da za ki gaya min ma na yarda. Daidai lokacin Zubaida ta fito daga cikin fat ɗin. Zara na ganin hakan ta kalle shi ta ce, wayyo masoyi, ƙafana ya gurɗe, ta faɗa tana mai faɗuwa ƙasa. Da sauri Suraj ɗin ya isa gare ta ya ce, me ya faru? Sannu kin ji? Ya faɗa tare da saɓata ka bayansa sannan ya nufi hanyar ɗakinta da ita. Kallon Zubaida Zara ta yi tare da yi mata wani kalan gwalo. Nan take Zubaida ta ji kamar ma ta haɗe zuciyarta ta mutu tsabagen bakin ciki. Babu zato babu tsammani suka ji ta faɗi ta wani fasa ihu. Ai da sauri Suraj ya sauke Zara. A sa'in da ihun tan ya janyo hankalin su Mami ma da mai martaba tare da su Safira da kuma su Gimbiya Saratu. Nan da nan falo ya cika da jama'a. Fashewa da kuka Zubaida ta ce, gaskiya abin da ake min a gidan nan baya kyautawa. An ce za a ɗaura min yaya Suraj amma har yanzu shiru. Wai sai yaushe za a yi mana aure? Gashi kuma wannan Zaran tana son ta ƙwace min shi daga gare ni. Cikin rashin fahimta mai martaba ya ce, kamar ya? Murmushi Zara ta ce, kada ku tada hankulanku, ku koma dan wallahi ciwon basir ke damunta, shi yasa ta ƙwalla ihu, amma ku koma ni zan yi mata magani. Girgiza kai kawai mami ta yi murmushi, don kuwa kowa ya san cewa Zara mai da Zubaida ta yi kamar ma mahaukaciya, duk abin da ta yi ɗaukanta take ba mai hankali ba. Shi yasa duk lokacin da wani abu ya faru sai su ji abin ma kamar ya ma za a kwatanta shi. Idan dai mutum ya ɗauke ka shashasha to hakan za a kwatanta. Bayan ficewar kowa ya rage saura Zara, Suraj da kuma Zubaida a lokacin, domin tunda aka ce haka sai kowa ya kama gaban shi. Mai da kallon ta Zara ta yi kan Suraj ta yi ta ce, Yarima na, ina son ka ɗan bamu guri za mu ɗan tattauna da Zubaida. Girgiza kai kawai Suraj ɗin ya yi nufi hanyar faɗin mai martaba. Dama a lokacin da yake shirin tafiya wurin ne wannan duk abun ya faru, shi ya janyo bai tafi ba. Mai da kallon ta Zara ta yi akan Zubaida ta ce, ke Zubaida, wai sai ka ce ma ba ke mace bace, gaba ɗaya ba kya da tunani? Ni wallahi ba zan ɓoye miki ba, dariya kike bani wani lokaci, domin a yadda nake gani ke kin mafi gudana ce. Abu sai ka ce asiri, ki san ina ɗaga miki ƙafa ne kawai saboda iyayena da ƴan uwana suna nan a nan, sannan ina ɗaga miki ƙafa ne saboda mai martaba. Da ba don haka ba da na tona miki asiri a gaban kowa da kowa. Dariya Zubaida ta kwashe da shi sannan ta ce, wani asiri?
Ai babu wani abu da kika sani dangane da ni. Ko da kin sani ma, wannan damuwar ki ce, domin babu wanda zai yarda da ke. Wani miskilin murmushi Zara ta saki, sannan ta zo dab da kunnen Zubaida ta ce, kenan kina nufin ban san kina da cikin shege a jikinki ba? Ras ras gaban Zubaida ya yanke ya faɗi. Nan take zufa ya fara keto mata ta kowace sashi na jikinta. Take cikin ta yi wani ɗori ruwa. Baki na rawa Zubaida ta ce, me kike nufi? Girgiza kai kawai Zaran ta yi tare da sakin murmushi, sannan ta ce, kin riga da kin san abin da nake nufi, ba sai wai na maimaita miki ba. Kina mamakin ta yadda na sani ko? To buɗe kunnuwanki ke ji. A sanda na shigo ɗakin ku kina zaune, idona a kanki ya fara sauka. Yadda na karanci fuskar ki, alama ya nuna kina cikin damuwa. A hannunki na ga abun nan na gwada ciki, wanda masu ciki suke fitsari a kai domin dai su ga ko suna da ciki. Ke a matsayinki na budurwa wacce bata taɓa aure ba, me kike da shi? So sa kai Zubaida ta yayin da ta kasa furta komai domin dai borin kunya. Zara ta dube ta ce, da a ce ni wata ce mai bakar zuciya, da a gaban kowa da kowa zan tona miki asiri. Amma ni san ma ba zan yi miki haka ba, domin dai hakan ba halina ba ne. Sannan kuma duk wanda ya tona asirin wani ba zai mutu ba har sai shi ma ya yi wannan abun. Don haka gwara ki kama kanki, ki san abun da ke damunki, ki san cewa idan mai martaba da mahaifinki ya ji wannan labari to ba za ki tsira ba. Zara na kaiwa nan ta wuce ɗakinta. Su mantse Zubaida ta yi yayin da ta kasa koda furuci guda ɗaya. Jikinta ne ya mutu, cikin ranta ta ce, ta ya hakan ta kasance? Ban so ta san wannan al'amari ba, ya zama dole na yi wani abu a kai. Ta faɗa tare da shiga ɗakinta. Kai tsaye inda wayarta take ta nufa, sannan ta shiga wajen lambobin wayarta, sannan ta yi dalin lamba wanda ma bata yi saving ɗin shi ba, ballantana mu ce akwai suna. Ringin guda biyu kawai zuwa uku aka ɗauki wayar. Nan Zubaida ta ce, ina son mu haɗu a five star hotel nan da mintuna 30, don Allah ka ji. Tana kaiwa nan ta katse wayar, da sauri ta nufi inda jerin kayanta suke, sannan ta ɗauki wani siririn mayafi wanda da shi gwara babu ta saka ta sanya a kafaɗarta. Sannan ta ɗauki makullin motarta tare da nufar hanyar waje, nan suka ci karo da Umar. Lafiya Zubaida, na ga kina wannan saurin, ko dai da akwai matsala ne? Girgiza masa kai Zubaida ta yi da sauri, sannan ta ce, a'a babu komai, ina so zan je gidan ƙawata ne, yanzu zan dawo. Tom kenan, a dawo lafiya, cewar Umar ɗin. Kamar jira take, hakan ya sa ta yi saurin ficewa, sannan ta nufi hanyar parking space. Nan direba ya buƙaci a kai ta inda za ta, amma sai ta nuna ba ta so. Daga ƙarshe dai da kanta ta tada mota sannan ta fice daga masarauta. Mamaki kawai ke ɗauke akan fuskar Umar, domin shi yana zargin Zubaida akwai abun da take shiryawa. Sannan alama ya nuna tabbas ba wajen ƙawa za ta je ba. Basar waye sannan ya fita domin zuwa inda motar Suraj yake don ɗauko abu. Nan ya tarar da Junaid na shirin fita. Kallon Junaid Umar yayi ya ce, ɗan uwa, ina zuwa haka? Murmushi Junaid ya ce, wallahi zan je asibiti ne yanzu aka kira ni, wai wani abokina ya hatsarin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwaƙe ya kiyaye gaba, cewar Umar. Amin, Junaid ya amsa. Nan Umar ya ce, ko in bi ka mu tafi tare ne domin na taya ka kulawa da shi. Ayya dan uwa, babu komai, ba ma bukatan haka. An ce min ba wai wani rauni ne ya ji sosai ba. Ni zan iya kulawa da shi. Kaga kai kana da ayyuka da yawa a gabanka, kuma ma ba zan so ma ta dalili na in katse maka wasu abu ba. Kada ka damu, zan je, cewar Junaid. Girgiza kai Umar ya ce, tom shikenan. Tunda ka ce haka, ka ce ina gaishe da mara lafiya ko? Tom zai ji. Junaid ya faɗa tare da shiga cikin mota, sannan ya fige mota tare da ficewa daga gidan. Jinjina kai Umar yayi ganin yadda hankalin Junaid ya tashi kan abokin shi. Kaga abokin ƙwarai kenan, Umar ya faɗa cikin ransa, domin yana jin daɗin yadda mutum zai nuna damuwansa akan abota. Ɓangaren Suraj kuwa, bayan sun gaisa da mai martaba, yake sanar da mai martaba cewa idan babu damuwa kafin su Mrs. Laila su tafi zai nemi auren Zara. Nan mai martaba ya amince da hakan, sannan ya ce za mu tattauna akan hakan amma ba yanzu ba, mu bari zuwa gobe ko jibi, domin ba zai dace daga zuwansu mun fara musu wannan maganar aure ba. Girgiza kai Suraj ɗin ya alaman gaskiya mai martaba ya faɗa. Tashi yayi da zimmar fita, nan ya ji muryar mai martaba ya ce, Suraj. Nan Suraj ya juyo sannan ya ce, na'am mai martaba. Magana mai martaba ya fara da cewa, me yasa baka son Zubaida, sannan me yasa kake son auren Zara? Zubaida fa jinin wannan masarautar ce, ‘yar sarauta ce, kuma mace ce mai hankali da sanin ya kamata. Me yasa baka son ta?
To, wannan tambayar kan dai akwai amsa, amma ba da wurwuri ba. Na san za a bashi wannan amsar tambayar tasa. So mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. A nan muka dakata.